A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙazamin fada ya barke a tsakanin 'yan bindiga sakamakon dai yunkurin ganin kowannensu yana buƙatar da ya gaji kujeran wato shugaban kasuwar goma ɗan bindigan nan wanda kwanakin baya jami'an tsaro suka samu nasarar kashewa, wato Halilu Sububu, wanda dai akan yunkurin ganin kowa na neman wannan kujeran ne dai kasuwar goma ɗan bindiga ɗan auta ya sheka haɗi zuwa Barzau a wannan barin wuta da ya barke a tsakanin 'yan bindigan. Ha kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda masana harkokin tsaro suka fara zargi akan cewa tabbas magana da kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya bayyana akan cewa 'yan tada kayan bayan talakurawa suka dasa bom a ƙaramar hukumar Maru, sun bayyana akan cewa tabbas hakan ba daidai ba ne, domin babu 'yan tada kayan baya talakurawa kwata-kwata a cikin jihar ta Zamfara. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu nasarori da dama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu akan 'yan tada kayan baya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙazamin barin wuta tare da kashe juna dai ya barke tsakanin bangarori biyu na 'yan bindiga a jihar ta Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Faɗan ya barke ne dai a ranar Litinin 2 ga watan Disamban shekara ta 2024, inda aka yi ajalin kasuwar goma ɗan bindiga da ya kira da suna Ɗan Auta. Rahoton Zaga Sola Makama, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na S, cewa ana rigima ne tsakanin 'yan ta'addan kan neman iko, kowannen su dai yana buƙatar ya ga an ba shi iko a matsayin shine dai wanda zai gaji kasuwar goma ɗan bindiga Halilu Sububu. Ana rigiman kan neman iko da kasuwar goma ɗan bindiga da ake kira Najaja ya gaji Halilu Sububu bayan ya mutu. Ɗan Auta da aka hallaka yayin arangaman da Dullu ya kasance kanin Najaja da ya gaji kujerar Sububu. In ba ku manta ba dai, tun lokacin da Halilu Sububu ya mutu, wato Najaja ne dai shi da dai wanda ya gaji Halilu Sububu, wanda shi kuma Najajan jami'an tsaro suka samu nasarar kashe shi. Sai kuma daga nan ne dai Dullu da Ɗan Auta kowannen su yake nema ya mai gurbin Halilu Sububu a matsayin shine dai shugaba, inda kuma rashin fahimtar juna ya shiga tsakaninsu, inda faɗan ya ɓarke. Dullu dai ya daɗe yana ƙorafi da Ɗan Auta ya samu dama kuma yake neman mamaye wasu wurare saboda iko da ɗan uwansa Najaji yake da shi. Rahotanni sun tabbatar da cewa iya Dullu kaɗai yana da yara akalla sama da 'yan bindiga sama da mutum 400, wanda yake ganin bai dace Najaja ya gaji kujerar Sububu ba duk da ƙarfin ikonsa, wanda kuma yake ganin cewa yanzu lokaci yayi da ya kamata shine ya dace da ya gaji kujerar Halilu Sububu. Ɗaukakar Najaja ya farraga ɓangarori guda biyu, wanda ya jawo gaba mai tsanani a tsakaninsu. Majiyoyi sun tabbatar da cewa ana fargabar kisan Ɗan Auta zai tilasta ɗaya ɓangaren ɗaukar fansa mai muni, wanda hakan dai dubbanin al'ummar wannan yankin dai suka fara zama ɗaɗɗar, inda kuma dubbanin al'umma kuma suka ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su, inda da dama kuma ke fatan alkhairi akan cewa gwara ma kada Allah ya sanya kwanciyar hankali a tsakanin su, gwara su ci gaba da Allah ya sanya gaba a tsakanin su, ci gaba da faɗa, su ci gaba da kashe junansu. Halin da ke ciki dai yanzu dai, kasuwar goma ɗan bindiga Ɗan Auta ya bakunci lahira a yunkurin ganin ya gaje kujerar Halilu Sububu, wanda Dullu ne dai ya sheƙe da shi zuwa barzahu. Masana na ganin Najaja zai ɗauki fansar ran Ɗan Auta da kuma wasu ƙannensa guda uku da aka hallaka da suke da tasiri a tawagarsa. Yanzu dai an zuba ido a gashin Najajan zai ɗauki fansa ne ko kuma a zai kyara Dullu ne akan wannan mummunar kisa da yawa ɗan uwan nasa da kuma wasu mutane uku waɗanda suke da muhimmanci a cikin tafiyar ta tawagar tasa. Kuma da ba da 'yan bindiga da dama sun rasa rayukansu ne yayin wata arangama da 'yan banga a jihar ta Zamfara. 'Yan bindiga sun kai harin ne domin ɗaukar fansa bayan kisan jagoransu Sani Black a watan Satumban shekara ta 2024. Premium Times ta ce Sani Black ya kasance na kusa da marigayi kasuwar goma ɗan ta'adda wato Halilu Sububu. Lamarin ya faru ne a unguwar Galadima da ke ƙaramar hukumar Maru a ranar Litinin 1 ga watan Disambar. Wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa maharan sun iso yankin ne ana sallar asuba domin ɗaukar fansan kisan da aka yi wa Sani Black, lamarin da ya tilasta maharan barin makamansu yayin da 'yan banga da al'ummar gari suka tunkare su. Kuma cikin ikon Ubangiji dai al'umma da dama su ne suka fito suka yi fito na fito da 'yan ta'addan, wanda kuma daga ƙarshe dai haɗin gwiwan da al'ummar gari suka yi da 'yan bijilanti hakan ne ya ƙara ba su gagarumin nasara, inda dai suka samu nasarar kashe tarin 'yan tada ƙayan bayan waɗanda dai suka zo ɗaukar fansa.
Haka kuma zalika dai wasu masana sun kalubalanci kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara kan sanarwar da ya fitar. Masana sun yi magana kan zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa da dasa bama-bamai a jihar ta Zamfara. Majiyoyin sun musanta da raɗin cewa Lakurawa ne suka dasa bama-baman bayan sanarwar kwamishinan da 'yan sanda ya fitar. Shafin Zaga Zola Makama ne dai ya sake tabbatar da hakan a shafinsa na Twitter, inda ya ce an kalubalanci kwamishinan 'yan sanda akan hakan. Wannan na zuwa ne bayan rasa rayukan mutane da dama sanadin dasa bam ɗin akan hanyar Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Zamfara, Muhammad Shehu Dalijan, ya fitar da sanarwar inda ya zargi 'yan ta'adda ƙayan baya ta Lakurawa da dasa wannan bama-bamai. Sai dai wasu masana sun musanta sanarwar kwamishinan 'yan sanda, inda suka tabbatar da cewa babu Lakurawa kwata-kwata ma a yankin jihar ta Zamfara. Don haka ba fa Lakurawa ba ne suka kawo wannan, ba fa Lakurawa ba ne suka zo suka dasa wannan bama-baman. Maje sun tabbatar da cewa Lakurawa sun fi ƙarfi a wasu yankunan jihar Sokoto da Kebbi da iyakar Nijar tun bayan fatattakar su da sojoji suka yi. Masana sun kalubalanci kwamishinan, inda suka ce sanarwar da ya bayar za ta yaudari al'umma ne kawai. Kamar yadda suka ce babu wata hujja kan cewa Lakurawa ne suka dasa bama-bamai, mafi yawan ayyukan Sokoto da Kebbi suke yi. Sannan babu wani rahoto da yake alakanta ƙungiyar da amfani da abubuwan fashewa tun bayan zuwansu a yankin arewa maso yamma. Don haka wannan jawabi da kwamishinan 'yan sanda ya bayar tabbas zai iya raba kan al'umma, domin tabbas mutane da dama dai ba su gamsu da wannan rahoton da ya fitar ba. Da yadda bani al'umma dai suka yi zargi akan cewa tabbas kwamishinan 'yan sanda dai bai ba da rahotannin akan yadda ya dace ba. Har yanzu dai yankin jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto suna ci gaba ne da fawa da irin yadda 'yan tada kayan baya har yanzu dai ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu baka a wannan yankin. A kuma zalika dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun samu wani gagarumin nasara a yankin ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara, da dai suka samu wani gagarumin nasara gurin tarwatsa tarin 'yan tada kayan baya. Dakarun sojojin Najeriya na rundunar Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan ta'adda masu tarin yawa a jihar ta Zamfara. Dakarun sun hallaka 'yan ta'addan ne bayan sun samu kiran gaggawa daga wajen jama'a da 'yan banga da ke ƙauyen 'Yar Galadima da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. Da jami'an tsaron da ya nan take ne dai suka kai ɗaukin gaggawa, wanda kuma cikin hukuncin Ubangiji dai Allah ya ba wa jami'an tsaron nasara, da dai suka samu nasarar kashe tarin 'yan tada ƙayan baya da dama daga cikinsu. Ha kuma zalika dai Sufetan Janar na 'yan sanda IGP Kayode Egbetokun ya jinjina wa jami'ai bisa jarumta da suka nuna da kuma nasarorin da suka samu. Hakan na zuwa ne yayin da 'yan sandan Najeriya suke artabu da miyagu wajen ceto rayuwar mutane a jihohi. Kakakin rundunar 'yan sanda ACP Olumuyiwa Adejobi shine da ya wallafa haka a shafinsa na Facebook cewa za su ci gaba da kare rayukan 'yan Najeriya da kuma dukiyoyinsu, sannan kuma ya ƙara yaba wa rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya akan irin yadda suke nuna namijin ƙoƙari da kuma irin yadda suke tsayawa tsayin daka domin ganin dai sun kare dukiyoyin al'umma da kuma rayukan al'umma daga harin ɓata gari da kuma masu kirarin jihadi, da kuma irin yadda dubbannin al'umma dai ake neman su ake rasawa sakamakon irin yadda har yanzu 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Jami'an tsaron 'yan sandan ƙasar ta Najeriya dai sun sha alwashin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya baki.